الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana yau muna 7 ne ga watan Zulƙada, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan 5 shekara 2023, a wannan gari na Guru, a wannan jiha ta Yobe, a cikin wannan masallaci. Me sunan masallacin? Bin Sa'id ko? Masallacin da wato Profesa Abdulkadir ya gina. Muna roƙon Allah shi ma ya gina masa katafaren gida aljanna. An faɗa mun cewa wannan masallaci mutum ɗaya ne ya gina shi ƙwallin ƙwal. Samun ɗaiɗaikun gurare haka na ibada da za a ce maka mutum ɗaya ne ya gina, to a cikinmu yana yin wahala ƙwarar gasken gaske. Da haka Profesa, muna maka fatan alkhairi, Allah ya karɓa abin da aka yi, Allah ya sa shi a mizanin aiki, Allah ya albarkaci iyalanka, abin da ke hannunka na arziki Allah ya buɗa maka shi, Allah ya buɗa maka hanya arziki fiye da kai yadda kake neman arzikin, Allah ya tsare ka, ya tsare maka imaninka da kuma mutuncinka. Abin da aka ce zan yi magana a kan shi, matsaloli da suke fuskantar matasa. To ba mamaki ya zamanto akwai mustawa ta duniya, sannan akwai mustawa ta Najeriya. Najeriyar ma ta kasu gida-gida, kana kudu ne ko arewa, sannan arewan a wane yanki kake? To kowane ɓangare da nashi matsaloli ɗin. Farko abin da nake so in fara ginawa a kan shi shine ita kalmar matashi da Bahaushe yake amfani da ita, asali ba kalma ba ce ta Hausa, kalma ce ta Larabci. Daga kalmar nash'a ne, tasowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ta wala qad alimtumun nash'atal ula, ai kun san tasowa ta farko. To tunda ku kaga an ce maka matashi, to ka san akwai wanda ya tayar da kai haka kawo wannan lokacin, ba kai ka tayar da kanka ba. Wannan shine dalilin da yasa ake kiran ka da matashi. Maratibu na rayuwar ɗan adam mataki ne kamar haka. Matakin farko, Allah ta'ala ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Labari ya taba zuwa ma ɗan adam ko shi waye, an yi lokacin da ba ambatansa ake yi ba. Kowa a cikin manan kafin a kaddara aure tsakanin babarsa da babansa lam yakun shay'an mazkura. Shi yasa Annabi Adamu kafin Allah ya halicce shi lam yakun shay'an mazkura. Shi yasa Annabi Zakariya da aka ce me zai haihu, yana ta mamakin yaya zai haihu. Allah ya ce masa wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Aini na halicce ka da babu ainihin wato kai. To daga baya Allah ya ce inna khalaqanal insana, mu muka halicci dan adam. To dan adam na farko wannan shine babansu, shine Annabi Adamu, shi daga ƙasa. Mu kuma tsarin da Allah ya yi mana wajen zuwa duniya sai ya ce min nutfatin, daga digon mani.
Wanda amshajin muka cakuɗa shi, ka keto mataki farko tukunna, ka zauna kwana 40 kana ɗugun mani, ka dawo ka zauna kwana 40 kana jini, sannan ka zauna kwana 40 kana mudga tsoka, sannan aka turo aka busa maka rai. Wa'annan matakan idan ba dan da Allah madaukakin sarki ya so ɗan adam ya san wani abu na ilimi a kansu babba zai sani ba. Shi yasa zaka ga Allah shi da isan aikin da yayi, da ya faɗi maratibu na halittar ɗan adam, ya ce wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allah da ya gama sai wa kansa kirari, sai ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Albarka ya tabbata ga Allah wanda yake kyautata halitta, yayi itiqanin ta idan zai yi ta da kyau. Wannan yasa za mu ga cewa yayin da wasu suke ta musu da Allah ya aiko manzon Allah cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, Allah da ya tashi sai da ya rantsuwa tukunna ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Da haka suka ce la din sila ce ko za'ida ce, takadirin shine wa uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar alkiyama. Wasu suka ce eh, la din nafayu ne, wato saboda tabbacin cewa alkiyama za ta zo bai buƙatar wasu sai Allah ya rantse ma kafin ɗan adam ya yadda cewa alkiyama za ta zo. Sannan ya ce wala uqsimu bin nafsil lawwama, sai ya ce aya hasabul insanu allan najma'a izama. Yanzu ɗan adam yana tsammanin idan ya mutu ba za mu iya tara ƙasusuwansa ba. Sai Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Wallahi muna da iko, ba wai shi kansa ba, banana wannan shine zanen hannu. Allah ya ce yadda yake ɗan adam ɗin sai mun dawo masa da wannan zanen hannun nashi. Wata abin da ake ce masa al'ijazul ilmi, binciken da aka yi yanzu a duniya ana da lissafin mutane population sama da biliyan 6. To duk taron mutanen duniya da ake da su yanzu, wannan zanen yanzu na hannuna nawa ni kaɗai nake da shi, duk duniya ba mai irin shi. Sannan na hannun dama daban, na hannun hagu daban. Yanzu ku duba ku gani da Allah subhanahu wa ta'ala ya san ɗan adam yana buƙatar zai kwanta ta dama da hagu, da ya tashi sai aka yi masa fatar kunnensa wani abin nan, duk yadda ka kama fatar ka jujjuya ta, in ka sake ta sai ta koma yadda take. To da an yi kunnen wani katako katako rodi rodi, ka zo za ka kwanta ya maka ƙabe ƙabe ka rasa ya za ka yi. Yanzu wannan fatar ita kaɗai ta nan in ta samu matsala, babu kuma wata fata a jikin ɗan adam da za a yanko a dasa a nan ta daidai da ita. Wannan ita kaɗai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a jikin ɗan adam, babu wata fata da ta daidai da ita. To wannan mataki ne na halitta ɗan adam. To duka wannan a ciki mutum zai zauna kwana 120 a turo mala'ika ya busa masa rai. Daga lokacin da ya kai wata 7 zai fara tunanin ya kamata ya zo duniya. Idan ya shishshura ya fi ƙarfin mahaifar, to a lokacin in yaro ya zo duniya shine sai Bahaushe kadi yana ce masa bakwai ne. Idan mahaifar ta fi ƙarfinsa, in ya shiga wata na 8 sai ya haƙura, sai ya tsaya, sai ya jinya na wata 1. Bayan an shiga wata na 9 sai ya sake yunƙurin yana so lallai fa sai ya fito ya baro ciki ya zo duniyan nan. Shine summa nukhrijukum tiflan, sannan sai mu fito da ku kuna jarirai. Duk wanda ka gani nan gurin ba wanda wasu ba su san sanda aka ɗauke shi a tsimman zanin goro ba. Shi yasa za ka ga hatta annabawa wannan shine tsarin da Allah ya yi musu wajen zuwa ainihin wato duniya. Mutum biyu ne kaɗai, daga annabi Adam sai matarsa Hawwa'u. Amma duk wanda ba su ba, hatta annabi Isa kun ga haifarsa aka yi. Shi yasa sanda mamashi ta ɗauko ta taho da shi, fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya.
Ya ukta Haruna ma kana abuki min sau'in wa ma kana ummuki fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya za mu yi magana da ƙaramin yaro wanda ke cikin zanin goyo? Haka wannan za mu ga Allah madaukakin sarki yana faɗa wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma summa nukhrijukum tifla. Sannan sai mu fito da ku tifl, kuna jariran da ake ɗauka a tsimman zanin goyo. To shi yasa malamai suke cewa na daga cikin dalili na ɗaya da ya kamata a riƙe matashi, babban abin da ya kamata ya yi ƙoƙari ya san Allah, ya alaƙanta rayuwarsa da Allah. Duk abin da ya rikice masa ya koma zuwa ga Allah, Allah zai masa mafita. 95% na mata da sun ɗauki ciki sun fara, sai kaga Allah ya tsaye da jinin al'ada ya hana shi zuwa, saboda wata hikima da shi Allah subhanahu wata'ala ɗin ya ƙaddara haka. Ɗan adam tun yana ciki sai Allah ya tsara masa ga hanyar da zai dinga ciyar da shi yana ciki. Ran da ka zo duniya, da zaran Allah ya datse waccan, to hanyar da kuma zai buɗe maka ya fi wacce ka baro a ciki. Shine sun manu kurijikun ifla. Don baka san Allah ba, Allahn da ya kula da kai akan wancan matakin, haka za ka rayu da girman ka kana ganin idan ba ka bi hanyar da bai dace ba, to kuma Allah ba zai kula da kai ba. Bayan Allah da ya kula da kai akan wancan halin, wallahi yana da iko ya kula da kai a kowane hali. Amma sai in ka san waye Allah ɗin, sannan zai maka haka. Wani lokaci lamarin Allah, duk yadda ka ɗauki Allah ɗin, haka zai maka mu'amala. Na je wajen wani sarki daga cikin sarakunan ƙasar nan manya, muna duba littafin Muktasar Hayatu Sheikh Usman bin Fodi wanda Malam Abubakar Sudan ke rubuta. Na karantar da littafin cikin darasi 28 ko da tara. To muna duba littafin da shi, sai muka zo kan ƙa'ima na sarakunan Gwandu tun daga kan Shehu Abdullahi. To shine yake cewa kaman wasa, ɗaya daga cikin sarakunan Gwandu ya ce idan Allah ya bashi sarautar Gwandu, shekara 10 ta ishe shi. Kuma wallahi ya hau mulki kuma yana yin shekara 10 aka sauke shi. To akwai maganar da za ka faɗi ta kana ganin kaman wasa, da ta dace da 'yan amin kuma shikenan ta zama matsala. Annabi Yusuf da ya fuskanci matsala ta mata, ai cewa ya rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani, ya ce Allah na fi so in tafi kurkuku akan abin da suke kira na zuwa gare shi. Malamai suka ce da ya nemi Allah ya masa wata mafitar wacce ba wannan ba, Allah zai masa. Amma tun da ya ce sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrifa anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum, fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya karɓa mai addu'ar da sai aka tura shi gidan yari. Ba shikenan ba? To in baka san Allah ba, ko wani lokaci kan muna na zato ga Allah, to sai Allah ya yi maka mu'amalar da ka yi masa. Wannan shine mataki na biyu, tifil, mutum ya fara yana jariri. A wannan matakin mutum zai taso daga nan ya yi rarrafe, ya iya tafiya, ya taso ya koma mataki na sabiyu. Dalilin da yasa Larabawa suke kiran yaro da sabiyu, daga saba'i su ne karkacewa. 95 ko a makarantu za ka samu masu karantar da ƙananan yara sun fi shan wahala. Dan yanzu yanzu nan za ka hana yaro abu kuma ya koma, shi yasa ake kiransa sabiyu, wanda yake karkataccen da yanzu ka hana shi abu ya koma in an jima, shi yasa ake kiransa sabiyu. To daga nan zai tsallake mataki na yarinta, zai kai mataki na shekarunsa na samartaka, lokacin da ya zama matashi kenan. To ita kuma shekaru na samartaka da yawa abin da ba mu gane ba, shekaru ne na ni'ima. Wallahi in ka bari suka kubuci maka, baka yi amfani da su inda ya dace ba, to ka riga ka gama samun matsala a rayuwarka. Ku je ku gama yawo kak a garin nan, duk wanda ka gan shi ya tsufa yana shan wahala, ka je ka binciki rayuwarsa yana matashi yayi. Da yawa yanzu daga cikin matasa, ɗaya daga cikin abin da ya haifan musu da matsala, Sun nemi hutu, suna so su huta, lokacin hutun bai yi ba, sai ya jefa su cikin rigima ta rayuwa har abada, kuma sun shiga cikin ta ba sa fita. Ka je prison yanzu, gidajen yari da suka cika da matasa, za ka samu ɗaya daga cikin ababen da ya jefa su cikin rigima ta rayuwa, sun nemi suna so su janyo ma kansu hutu a lokacin da lokacin hutun bai ba. Daga nan sai suka jefa kansu cikin matsaloli. Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi cewa alkhairu kulluhu fi shabab, alheri a rayuwar ɗan adam yana cikin shekaru na samartaka ne. Shi yasa za ku ga cewa da maƙiya Allah suka gane wannan, duk wanda ya zo da wani abu, farko wanda yake ƙoƙarin ya kusa ya saka ciki su ne matasa. Da lokacin da matsalar Boko Haram ta zo, da ana so ya amfani da ita ya musu azo, dala da su aka yi amfani? Matasa. 90% a waccan tafiyar da wuya ka samu mutum mai shekara 50 a ciki. In ma ka samu wanda suka haura shekara 50, to ba su wuce kaso 5% ba. Ɗan shekara 10 ne, 20 da wani abu, 30 da wani abu, su ne aka amfani da shekarunsu na samartaka, aka ɗibe su, aka zo aka saka su cikin wannan bala'in. ‘Yan ƙwallo yanzu, suwa yake yin ƙwallo? Kallon ƙwallon suwa ke yi? Ka zagaye duk garin nan inda za ka samu an cika gidan kallon ƙwallo. Idan aka yi ƙwallo aka yi ihu, sai gari ya amsa. To billahi lazi za ka samu cewa wanda suka cika gidan kallon ƙwallon suwa yake yin wannan? Matasa. Harkar fim yanzu da ana so a yi mana ɓanna, a yi mana ta'addanci, da aka zo yanzu ana so a shigo da ita cikinmu, da wa aka yi amfani? Matasan aka yi amfani da su, mazansu dawa da matansu, da su aka ainihin wato ya amfani. Don haka mutumin da shekaru suka fara mai yawa a duniya, ya haura shekara 40, ya tafi 50, to ya fara sanin ciwon kansa da daɗin rayuwar da ba kowane abu yake da ya saka kanshi ba. Amma wanda aka ce maka matashi ne, bai san maslahar kansa ba. Shi yasa malaman psychology suka ce da yawa daga cikin matasa suna da ciwon da yake da alaƙa da mentality, akwai alamar hauka-hauka. Saboda duk abin da yake da hatsari wanda bai kamata a kutsa mai ba, daga wa yake kutsa mai? Matasa ne. Idan ka ga yau wani a garin nan da mashin ya ɗauki ƙafa ɗaya a ƙasa, ya ɗora ɗaya a sama, yana gudu, bai tunanin mai zai biyo ba, wala ba za ka samu mai shekara 70 bai maka wannan gangancin a cikin gari. Amma matashi zai iya. To wannan dalilin ya sa cewa idan kuma aka samu yanzu hatta wannan aƙidar yanzu ta haƙiƙa da aka ɗauko na cewa kowa Allah ne, ai za ku ga wancan ɗan ancin wanda yake tarawa a gaban shi maza da mata matasa ne. Saboda su ne waɗanda in aka cusa musu aƙidar to za su ɗauke ta su yaɗa ta. Wani saboda ta kife ya yadda ko zai mutu in ya je wajen isar da ita, tun da dai shi haka ya fahimta, to wallahi sai dai in ya je isar da ita a yi rigima, amma tun da dai haka ya fahimta to sai ya isar da ita. To wannan yasa idan Allah ya taimaki al'umma matasanta suka gane addini, akwai alheri a ciki. Idan kuma Allah ya so ya jarrabi al'umma da masifa, ta sai ya nisanta masatanta daga harkar addini, sai ta rungumo abin da ba addini ba, sai ta shigo ma al'umma da shi. Wannan dalilin yasa kullum nake ce ma iyaye, malamai wanda shekaru suka ja, idan kuna tafiya da matasa wanda suka zo suka ce addini za su yi, haƙuri za ku dinga yi da su. Matashi ko a gidanka ne, wala sai ka yi haƙuri da shi, dan gari zai iya wayewa ka ce a tafi gonan gaba, zai ci shi ta yamma yayi, kuma ai baka cewa ka kore shi a gidan, tunda kai ka ce ai gonan gabas, ya ce shi gonan yamma zai yi. To yin ɗan da ka haifa a gida, saboda shekaru na samartaka ba kowane abu kake sa shi ba 100% yayi. To ya kuma wanda ba haifarsa kai ba, harkar addini ta haɗa ku a waje, sai ka ce kuma kana so duk abin da kake so 100% haka za a yi. A'a, ai ta ƙoƙari Ana gyara wani abun, ana sassaita wani abu. Shi yasa za mu ga ƙa'idar mu ta musulunci ƙa'ida ce guda biyu. Su manya na sama ana so su tausiya wa na ƙasa, shi kuma na ƙasa ya girmama na sama. Majalisar manzon Allah, wa'annan nau'ikan guda biyu su ta ƙunsa. Ta ƙunshi samari matasa, sannan ta ƙunshi dattijai masu shekaru. Na sha faɗa nake cewa 'yan Shi'a da suke ta sukan sai na Abakar suna akan abin da ya shafi matsala ta khilafanci. Muka ce ta fuskar shekaru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar babu haɗi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 2 ya ba Sayyidina Abubakar a duniya. Amma manzon Allah ko da Allah ya aiko shi, Sayyidina Ali lokacin shekararsa bai wuce shekara 12 ba zuwa 10. Sayyidina Abubakar yana da shekara wajen kusan 40, shekara 38. Ka yi wa kanka adalci tsakaninka da Allah a lokacin da Makka take, da wanda yake da shekara 38 da wanda yake ɗan shekara 10, wa manzan Allah zai fi buƙatar gudunmuwar shi? Ka yi wa kanka adalci. To ko da annabi ya bar duniya, shekarun sai na Abakar shekara wajen 60, a lokacin da sai da na Ali yana da shekara 30 da wani abu a duniya ne. Saboda haka kun ga in kuka lura za ku ga cewa zaman Makka da aka yi har aka zo Madina, har rayuwar annabi ta ƙare, a lokacin har yanzu bai wuce shekaru na matashi ba. A ɗaya daga cikin matasa wanda zan zo in ba da misali na ƙur'ani kafin wannan shine Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair lokacin da ya taso a garin Makka ɗan hajiya ne, ɗan gata ne. Duk abin da ka san kuɗi yana yi wa ɗan adam a rayuwa, babu wanda mamarsa ba ta iya mai. Majalisar da yake zama, kowane matashi alfahari ike yi a ce nan ne gurin zaman shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama izo da addini, Mus'ab ya karɓa, sai mamarsa ta sa masa hisa, takunkumin karya tattalin arziki. Da abin da take mai na rayuwa sai ta janye, sai ta bari. Ana cikin wannan yanayin ne sai Allah ya aiko da manzon Allah da ya karɓa addini sai ta yanke. Lokacin da garin Madina ya yi zafi, Makka, aka hana manzon Allah da'awa da karantarwa, wanda ina so in an samu lokaci ta yi ba mamaki gobe an ci akwai karatu da za a 'yan tifa ko? 'Yan tifa ne ko? To, wallahi malamai na sunna ya kamata su ji tsoron Allah. Ku karantar da mutane aƙida, ku karantar da ita da uslubi mai kyau, ba da zagi da cin mutunci ba. Amma ku sani, wallahi tallahi, duk wanda ya zo ya ce ya sa rigar addini wai yana so ya zauna salim alim karatun yankan jaki, wallahi ba zai yi ba. Saboda bayan da muka yi huɗu ba ta Juma'a na yi ta akan aƙida, na samu koke-koken mutane da yawa. Ta yi ba mamaki haka ne, ta yi a'a ba haka ba ne, cewa karantar da aƙida a nan garin ya yi rauni. Ko ne shaida haka ne ko ba haka ba? Saboda wai kawai ba ku san cewa asalin fitinar rashin zaman lafiya ba shine duk sanda ba a haɗa mutane da Allah ba, to nan ne daga nan ne aka buɗe ƙofar fitina. Ku duba ba ku gani, annabi fa kafin Allah ya aiko shi fa yana a garin Makka Aminu ake ce mai, saboda yadda da mutane da shi suka yi. Amma hadisin Warqata bin Nawfal da ke cikin Bukhari, kitabu Bada'il Wahayi, a farko sanda aka mai wahayi ya koma gida ya ce wa matarsa na Khadija, "Lulluɓe ni, lulluɓe ni." Bayan da ta lulluɓe shi ya ce mata, "Laqad khashitu ala nafsi, ina jin tsoro, ban san me zai faru ba." Sai ta ce masa, "Wallahi la yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Kana sadar da zumunci, kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza." Sai ta ɗauke shi suka tafi wajen Warqata bin Nawfal. Mutum ne da yake rubuta Attaura da Injila daga wancan yaren zuwa Larabci. Lokacin shekaru ya ja, ya makance. Da ta zo ta samu Warqata bin Nawfal, sai ta ce masa, "Yabna akhi, isma min ibn akhika."
Ya kai dan dan uwana, saurari dan dan uwanka kaji. Manzo Allah ya koro masa labarin abin da ya gani a kogon Hira. Da ya gama sai ya ce masa: "Hadha namusul ladhi nazzala Allahu ala Musa." Ai wannan abin da ka gani irin mala'ikan da ke zuwa ma Annabi Musa ne izo maka. Sai ya ga ya ciji yaɗa, ya ce: "Kaito, ina ma ina matashi lokacin da mutanenka za su kore ka daga garin nan." Manzo Allah ya tsaya yana mamaki, ya ce: "Aw mukhrijiyahum? Inda saboda yadda da aka yi da ni ana iya korata a garin nan?" Abin da ya ce masa, ciya masa: "Lam ya'ti rajulun qattun bi misla ma ji'ta bihi illa udiya." Ba wani mutum da zai zo da irin abin da ka zo da shi daga gurin Allah, wallahi sai an yi gaba da shi. Ya ce: "Amma in Allah ya kawo ni lokacin da Allah zai tashi ka fara da'awa, da ina da ƙarfi lokacin da sai na taimake ka." A daga ƙarshe mai ya faru? An kora annaba a garin ko ba kore shi ba? An kore shi, korarsa aka yi. Sanda zai bar garin Maka, haka annabi ya fita wajenta ya kallo ta yana kuka, yana cewa: "Ke ce garin da Allah ya fi so, ni ma na fi so." Ya ce: "Laula anna qaumaki, ba dan mutanenki sun fitar da ni daga nan ba, wallahi da ba zan fita ba." Annabi ya fita. An zo an kashe Sayyidina Umar a masallaci, an kashe Sayyidina Usman, an kashe Sayyidina Ali. Kai kuma ka san hanyar ta haka take, sannan ka zo ka ce ka biyo hanyar, kuma wai kana tsammanin babu abin da zai same ka. Kama daina yaudarar kanka kawai. In dai ka riga ka shirya za ka biyo, to ka san hanyar haka take. Kama daina yaudarar kanka kawai, saboda jarrabawa ce. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard, da ƙasa ta lalace. Kuma za mu zo mu ba da misali da shabab, matasa, wanda Ƙur'ani ya ba da misali da su akan wannan. Da Mus'ab bin Umair ya zo Makka, ta yi zafi, an ƙi karɓar da'awa, an ƙi karɓar addini. Annabi ya amfani da wannan lokacin. Saboda ka karantar da mutane aƙida, bakar a ci mutuncin mutane, kar a zage su, kuma a ɗauki karatun mataki-mataki. Amma ka sani cewa ma dama aƙida za ka karantar, wannan baƙin jinin da wannan zagin shine kowa yake gudu, kowa yana so ya zauna lafiya. Mu kuma bai dame mu ba, ba abin da ya dame mu. Me za ka iya mana? Ba abin da za ka iya mana. Kuma mun riga mun san hanya haka take. Wadda haka mu muna ganin cewa ma mu mutu akan hanyar Allah karrama mu yayi. Wadda haka dole ne malaman sunna su tashi su karantar da mutane aƙida ta gaske, aƙidar da za ta alaƙanta mutane da Allah, su san Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyinta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. To ina fatan yadhkuruhum, mun ji wani matashi yana ambata cewa sai ya aibata wa'annan gumakan, yuqalu lahu a suratul an'ami. Allah da ya tashi cewa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, baban shi ya zo ya samu ya ce: "Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin." Baba, ina ganin fa kai da mutanenka ba kuna cikin bata, kuma batan a fili yake. Allah ya ce: "Wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin." Ya fara bugawa da na farko, falamma janna alaihi al-lailu, sanda dare ya zo yayi duhu, ya fara da masu bautar taurari. Qala hadha rabbi, ya ce wannan shine Allah da ya kamata a bauta. Suka ce eh. Yace to a jira. Da aka nemi wata aka rasa, sai ce qala la uhibbul afil, tauraro. Yace to gaskiya, to shi fa bai san Allah da ke bacewa, tunda yanzu ya bace, yanzu in ya shiga bala'i yana neman gudunmawa, tunda bai nan, to yanzu ya za a yi? Ya dawo wajen masu bautar wata, wayancan taurari. Falamma ra'a alqamara bazigan, sanda ya ga wata ya fito, ya zo wajensu ya ce: "Hada rabbi, yanzu wannan shine Allahn da kuke bauta?" Suka ce eh. Qala, sai ya ce: "La illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dallin." Ya gama da su, ya dawo wajen masu bautar rana. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi.
Sanda rana ta fito ya ce masa, yanzu wannan shine Allah da kuke bauta? Suka ce, ya ce to gaskiya haza aka bar kukan Allah naku na ga yana da girma. Falamma afala, sanda ranan ta je ta faɗi, da lokacin ya ce musu qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku, ni na barranta da abin da kuke yin shirka da Allah da shi. Inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Yace na fuskanci Allah kawai, wannan abin da kuke yi ba ni ba shi, kuma ni ba zan haɗa Allah da wani ba. Allah sai ya ce wa hajjahu qaumu, mutanensa suka yi jayayya da shi akan wannan. Qala ya ce masu atuhajjuni fillahi wa qad hadan, ya za ku yi jayayya da ni akan lamarin Allah bayan nin dora ni akan wannan shiriyar? Sai ya ce wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a, ba na jin tsoron abin da kuke yin shirka da shi. Wannan suka ce illa an yasha rabbi shay'an ya faɗe shi ne a babun tawalu, sai abin da Allah ya so in ji tsoro. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilman afala tatadhakkaru. Ya dawo ya ce musu wa kaifa akhafu ma asharaktu, ta yaya ma zan ji tsoron abin da kuke yin shirka da shi? Wala takhafuna annakum asharaktum billahi, ku kuna yin shirka da Allah ba kwa jin tsoro. Mutum ne a iya bincikenka da karatunka ka tabbatar fasiki ne fajiri, lamba ta ɗaya, shi bai ji tsoron Allah wai kuma wai yana so ka ji tsoronsa. Ta yaya? Duk lokacin da kaga ahli sunna ya dawo yana jin tsoron ɗan bid'a, to ka tambaye shi ya samu matsala ne, shi yasa za ka dawo kana jin tsoron ɗan bid'a. Yanzu an bani labari a nan garin, ina Malam Murtala Sharif yake bai zo ba, cewa suna daga cikin wanda Malam Bakar Gumi ya zo nan garin har sau biyu garin Guru. Ba haka aka yi ba? An faɗa min cewa suna ƙananan wahalar da suka sha saboda babansu ya karɓi sunna. Suna ƙananan yara sai kawai su fito a kama su a mammare su a ɗauke su. Yanzu ba ya wuce ba? Yanzu ko wanda ya sai yana tafiya kawai tare shi mammare shi. Shi yasa ya ce wa kaifa akhafu ma asharaktum wala takhafuna annakum asharaktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana. To fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Shi yasa je maka ce na cikin abin da ke sa a samu security a doron ƙasa akwai tabbatar da tauhidi ya tabbata a doron ƙasa. To shi yasa na faɗa kuma ku riƙe wannan ƙa'idar, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ƴan bid'a a gari da ƴan bindiga a gari suwa suka fi haɗari? Wallahi inda mutane sun gane Allah, ɗan bid'a a gari na rantse da Allah ya fi ɗan bindiga hatsari. Wannan raba mutane da al'a yanzu hatta abin da ya shafi kidnapping ɗin nan da ake gurare da dama, ba kwa ganin cewa wa'annan malaman na bid'a hatta sa'a da guru da laya da maganin shashatau da badugu da laya bata su suke ba su? Tsakani da Allah ba su suke ba su ba? Barawo ne fa zai zo gidanka ima sata fa, amma wai shi zai ba shi sa'a daga yadda za a in yanzu ya samu sa'a yi ma sata fa. Wayannan kuma da sunan malamai. Ke yasa ya ce wa kaifa akhafu ma asharaktum wala takhafuna annakum asharaktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana. Wannan shine. Sai ya ce musu to fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Alladhina amanu, wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su takuda imanin su da shirka da Allah ba, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Su ne za su samu security kuma su suke kan shirya. Shi yasa yau duk duniya na rantsi da Allah duk maganar da za a faɗa maka ƙarya ce, amma wallahi babu ƙasar da ta kai Makka da Madina security. Kuma saboda waccan ƙa'idar da Allah ya faɗa musu ya fal ya abudu rabba hadhal baiti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Security. Allah ya faɗa cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, ai mu ne muka sanya wa harami ya zama to guri ne wanda yake da tsaro, yana da security, in ji Allah. To daga nan ne da Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, sai ce narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka alimun Hakim. Annabi Ibrahim amfani da shekarunsa na samartaka ne fa da i daga nan ne fa Allah sai ya tsara cewa to babu wani annabi da zai ƙara zuwa doron ƙasa sai dai ta zuriyar Annabi Ibrahim. Shi yasa ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba, sai ya ce kullan hadina.
Amma wa Nuhan hadaina min qablu, annabi Nuhu mun bashi shiriya ta annabta tun kafin Annabi Ibrahim. Sai ya ce wa min zuriyatihi, daga zuriyar wa Annabi Ibrahim, Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muslimin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullam faddalna ala alamin. Saboda shekaru na samartaka da ya amfani da su a inda ya dace, da Allah ya tashi masa sakamako sai ya zamanto hatta fiyayyen halitta sai Allah ya sanya tsarin ba zai zo ba sai ta zuriyar Annabi Ibrahim, saboda amfani da shekaru na samartaka inda ya dace. Da haka ‘yan uwa, wannan yana nan. Mus'ab bin Umair da aka zo yaƙi na biyu a Uhudu, kafin yaƙi na biyu a Uhudu da Makka ta kace mai aka hana manzan Allah sakat wajen ya kira mutane zuwa ga Allah. Bala'i ya bala'i ya turo wasu Habasha suka yi hijira. Daga baya waɗanda suka musulunta mutum 10 a Madina. Annabi ya tashi Mus'ab bin Umair ya ce ya je ya zauna ya karantar da su. Daga baya ya tura Abdullahi bin Ummi Maktum. Sai ga cikin shekara ɗaya da suka tashi zuwa suka zo wa manzan Allah da mutane kusan mutum 100. A shekara ɗayan nan ne da Mus'ab ya je ya zauna a Madina. A wannan yanayin ne ya zamanto babu wani gida a Madina sai da aka ji labarin addinin Musulunci. Kuma waɗannan mutanen su ne suka turo aka yi aƙaba ta biyu, cewa manzan Allah ya baro Makka ya zo Madina, za su ba da jininsu da kuɗinsu da ransu har sai ya isar da saƙon Allah. Da aka zo yaƙi na biyu a Uhudu, cikin mutum 72 da suka mutu akwai Mus'ab a ciki. Ga irin rayuwar da ya taso. Da aka zo za a rufe shi, likkafani cikakke da za a rufe Mus'ab babu. Idan an rufe kafar sai kan ya bayyana, in an rufe kan sai kafar ta bayyana. Manzo Allah ya ce a ja likkafanin wajen kan shi, wajen kafafun shi, a kawo ciyayi a sa a rufe shi a haka. Haka aka rufe Mus'ab bin Umair. Wanda daular musulunci ta farko tarihin kafuwarta ilimi da karantarwa ne ya kafa ta, ba rigima ba. Kuma wanda ya jagoranci wannan abin shi wannan matashin Mus'ab bin Umair. Da haka duk wanda ya ce maka wai ba za a kafa musulunci ba sai an yaƙi, ba gaskiya ba ne. A'a, in Allah ya ga dama yana iya a kafa addini ta hanyar da shi ya ga dama, gwargwadon masu imanin addinin da kuma alaƙar masu imanin da shi. Wannan kenan. To wannan na ba da misali ne irin waɗancan matasa. Mu dawo cikin Suratul Kahfi. Allah ya ba da labarin cewa am hasibta anna ashabal kafi warraqimi kanu min ayatina idh Awal fityatu ila al-kafi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina fadarabna ala adanihim fil kafi sinina thumma ba'asnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labisu. Allah sai ya ce wa manzon Allah, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Za mu baka labarin wasu mutane ne da gaskiya, saboda innahum fityatun amanu, wasu irin matasa ne suka yi imani bi rabbihim, da ubangijinsu. Allah ya ce wa zidnahum huda, mu kuma muka ƙara musu shirya. Wa rabatna ala adanihim wa darabna ala adanihim ala qulubihim id qamu, sanda suka miƙe fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard, suka ce Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai, lan da uwa min dunihi ilaha, ba za mu taɓa yadda a haɗa wani Allah da Allah ba. Laqad qulna idan, suka ce in muka yi haka mun ƙirƙiri ƙarya mun jingina ma Allah. Suka ce a haula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, ga mutanen mu nan muna kallo suna haɗa wani Allah da Allah suna bauta. Wannan shekarun na samartaka da suka yi amfani da shi inda ya dace, lokacin da aka biyo su ana so a kawo musu farmaki a kashe su, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke su ya ya ajiye su a cikin kogo sai da suka shekara 309. Allah ya ce wa labisu fi kafihim salasami'atin sinina wazdadu tis'a. Abun mamaki ba su ba, kare wannan da ya mujawara ya makotaka da su saboda matasa ne na kirki. Allah subhanahu wata'ala sai da ya ambaci karansu a Qur'ani, ya ce wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasi.
To wayannan wasu matasa ne suka rayu a cikin al'ummar da ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Allah yi musu wannan gatan saboda sun yi riko da addini, sun yi riko da shekarunsu na yarinta na samartaka. To ya kake tsammanin a cikin kuma al'ummar da ita ce mafificiya akan wancan annabin da aka turo musu a wancan lokacin? Da aka yi zamanto yana da kyau matasa, lokaci yayi, idan gari ya waye ka kasa lokacinka gida uku ne. Duk abin da bai da alaƙa da shi kakka shiga, ba zai ma amfani ba duniya ballantana lahira. In gari ya waye ka duba ka gani, kana da alaƙa da wata sana'a da ka tafi koya, ko kana da alaƙa da wani karatu a zamanance, ko kana da alaƙa da karatun addini? Saboda lokaci yanzu tafiya yake, kamar yadda malamai ke cewa alwaqtu kasayfi, lokaci kamar takobi yake, in kai baka yanke shi ba yanke ka zai. Ba za ka gane cewa samartaka ni'ima bace sai ka samu dattijo wanda shekaru suka ja. Shi yana gurin inda ana da hali ana dawo da mutum baya, wallahi gurin yake da za a iya dawo da shi matakin da kake da an dawo da shi, da lokacin zai yi abin da ya kamata a ce ayi. Da haka da karatun boko da na addini da wata manufa, daga lokacin da mutum ya fara zama matashi kafin ya kai shekara 40 ya haura ya samu cikar kamalar hankalinsa, to lokacin ya kamata mutum yi wa kansa kimtsi da tanadin shirin wannan. Da haka kowa sai ya duba ya gani idan gari ya waye, me kake da alaka da shi? Abu uku: ko dai kana da alaka da karatun boko, ko karatun addini, ko wata sana'a da za ka je ka koya wacce za ta taimake ka a rayuwa. Yana daga cikin ababen da manzon Allah ya faɗi cewa saboda ni'ima ce keɓantacciya, ya ce la tazulu qadama abdin hatta yus'ala. Idan ka je gaban Allah ka tsaya, ba za ka matsa nan da can ba, daga cikin tambayar da za a yi maka sai an tambayi mutum an shababihi fi ma ablahu. Kana matashi ka taɓa keci wannan ni'imar, to yanzu za ka yi bayani a gaban Allah da kake matashi, faɗa mana ina ƙarfinka ya ƙare. In ƙarfinka ka san inda yake tafiya yanzu, ka sani in inda yake tafiya daidai ne, in ba daidai ba ne ka dawo ka gyara. Idan kana da raguwar shekaru na samartaka har yanzu lokaci bai ƙure maka ba da sauran ainihin wato lokaci. To matsalolin da suke fuskantar matasa, abu na farko, musamman maza, akwai buƙatar matasa ya zamanto suna da alaƙa da guraren da ake karantar da addini, sannan kuma su lizimci malamai waɗanda ya kamata su lizimta. Bahaushen ya tashi magana, shi yasa za ku je yana cewa akwai bambancin tsakanin tsoho da dattijo. Tsoho shine wanda yake da shekaru ku, dattijo kuma shine wanda yake yin abin da ya kamata ko da ko matashi ne, yana da kamala, in zai yi magana ya san me ya kamata ya yi. To lizimtar wajajen karatuttuka da kuma kai kanka ka yi ƙoƙari ya zamanto a cikin lokutanka awa 24 ya zama akwai awa ɗaya da kake warewa don ka koyi wani abu wanda yake da alaƙa da addini. In ba ka iyawa cikin awa 24, to ka yi ƙoƙari ya zama ko a wuki'in ne a sati da Lahadi, ya zamanto akwai wata makaranta da kake zuwa don kawai ka koyi addini. Amma ka zauna ba ka yin komai kana matashi, akwai matsala. Da yanzu cikin matsalar da muke fuskanta yanzu, 'yan mata yanzu galibi matasan da 'yan matan ke aura sun fi 'yan matan sun fi su karatu. Ko kuwa? Saboda ita tana zuwa makaranta, shi bai zuwa. Shi yasa in ya zo in ya atishawa sai ka ji wani ya ce fita haram. Ta ce ai mai gida ba haka ake cewa, sai ci ya gane fitin da ta fara zuwa makarantar nan ba ta ganin girman mutane ba, kuma wallahi bai sani ba ne. To wannan ita ce mushkila ta farko. Ka yi ƙoƙari kana matashi ka san wani abu na addini wanda za ka gyara lahirarka da shi, zai taimaka maka. Domin dukkan fitinar da ke bibiyar matasa fitina ce guda biyu.
Akwai fitina ta sha'awa, sannan akwai fitina ta shubaha. Da fitina ta sha'awa ce za a jefa matasa zuwa ga saɓan Allah: zina, luwaɗi, fashi da makami, kidnapping da duk wani bala'i da ka sani na kisan kai. To wani kaga matasa sun je sun shiga wannan bala'in, to fitina ta sha'awa ta ɗibe su yanzu, sun je sun faɗa ciki. Sannan sai fitina ta shubaha. Duk wata aƙida da za ta zo wacce za ta saɓa wa sunnar Manzon Allah, kaga matasa an ɗibe ta an zuba su cikinta, to fitina ce ta shubuha ta shiga cikinsu. To ƙoƙarin karantar wani abu na addini dan Allah shi yasa Allah ya tsare ka daga fitina ta shubuha. Wani ba zai zo ba kawai ya wurga maka wani abu kana kan tafiya da daidai, ya matsa tunaninka ka saki daidai ka koma kan abin da yake wanda ba daidai ba. Kuma galibi shi irin wannan yana tasiri. Asali dan Allah kake koyan karatun ko ba dan Allah kake koyo ba? Na faɗa ma 'yan uwa na ce, idan kana koyan karatu kuma asalin dan Allah kake koyan karatu, wallahi ko zamiya ka samu ka kama wani abu kana tsammanin daidai ne, ba daidai ba ne, wallahi baka barin duniya, Allah sai ya dawo da kai kan daidai. Saboda wannan ka'idan ta ikhlasi, kana yi dan Allah ka riƙe, ka kama abu kana tsammanin gaskiya ne, ba gaskiya ba ne, to ba za ka mutu ba, Allah sai ya dawo da kai kan daidai. To wannan kuma yana da alaƙa da gwargwadon kowane irin yanki, wane yanki ake ciki. Saboda haka abu na farko, matashi ya ƙoƙari ya yi karatu, ya san wani abu na addini. Ba wani malami da ya ce dole kowa sai ya yi karatu ya zama malami. Yin karatu kowa ya zama malami, wannan fardu kifaya ne. Amma ka yi karatu ka san abin da ya zama wajibi a kanka wanda za ka bauta ma Allah da shi, wannan wajibi ne akan kowa. To wannan wajibin kowane matashi ya kamata ya san akwai wannan a kankin kansa, shine abu na ainihin wato farko. Sannan ku sani cewa a matsayinku na matasa cewa ku ne komar duk wani maƙiyin Allah, ko yake so ya zuba, ku ne kayan biyan buƙatun shi. Da Allah idan 'yan siyasa sun zo suna so a yi rigima a gari, a yi bangar siyasa, da Allah da suwa suke amfani? Matasa. Ba za ka taɓa ganin datti da mai shekara 70 ba an ba shi makami, ya sha ƙwaya, ya jagoranci mutane, shi zai je a sassare mutane. In kaga an yi haka, to sai dai a ba matasa wannan. To kakka bari ka ɓata lahirarka saboda duniyar wani. Kai kana cewa sai yayi, kuma yayi din, kai kuma baka yi komai ba, kaga an samu matsala yi. To wannan yana ciki. Wannan shine abu na farko, matasa wanda za su ainihin wato riƙe. Abu na biyu da yake fuskantar wato matasa da ya kamata su kula da shi, su ba shi kulawa, kuwa ƙoƙarin neman mai zai yi ta fuskar sana'a. Sannan sana'an nan akwai wacce ta dace da musulunci, akwai wacce bata dace ba. Na taɓa yin lakta a garin Kaduna mai suna "Fim sana'a ne a doron ƙasa ko ifsadi ne, ɓanna ne?" Yanzu ai kuna kallon tasirin ɓanna. Yanzu kwanan nan ba sun yi wani taro a Legas ba, kuma da sunan taron al'ada, wacce ta je ta wakilci al'ummar musulmi daga arewacin Najeriya da sunan musulma da sunan kuma Hausawa. Ai kun ga shigar da ta yi, da ita da kafiran ai ba bambanci ai ta fuskar shiga. Kuma ta je tana maganan addini, kuma tana maganan wa al'ada. Kuma an ka kalle ta babu addinin, babu wa babu al'ada. Sannan jiya nake kallon wata a social media, sun je ko side ne, wasu suna shooting ɗin fim, ga ta a matsayin ta na mace an sa ta ta kwanta, ana ɗaukar ta ta ko'ina a kwanci. Wani ya rubuta wai "Neman halal da wuya." Ma'ana ita kanta yanzu wannan sana'ar da ake kenan mece ce ita? Halal ce. Duk wanda ya ce muku halal ne, ko malami ne, ƙarya ike muku, ya yaudare ku. Billahi lazi, wannan sana'ar da kuke ku sani haram ce. Ku je ku nemi aikin yi, ba sana'a ba ce, wallahi banna ne a bayan ƙasa. To wannan yana cikin abin da aka ruɗi matasanmu da shi. Kaga mutum yana fim irin kuma wa'annan fina-finan, yana yin wasu abubuwa, kuma ya ɗauka sana'a yake, kuma ya ɗauka halal yake ci. Haka za ka zo ka gina kanka da ita, a je lahira kana tsammanin halal kake ci.
Gara ma ka yadda haram kake ci ya fi maka sauƙi da ka halatta wa kanka ka ce halal ne. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta to ya fi zama hatsari. Menene dalilin da yasa na kawo wannan gaba a matsayin gaba ta biyu? Saboda yana ɗaya daga cikin rukunnan lalacewar matashi guda biyar, akwai wannan daga ciki. Duk lokacin da kana matashi, kana so ka yi gida mai kyau, kana so ka hau mota mai kyau, kana so ka sa riga mai kyau, kana so ka ci abinci mai kyau, kana so ka auri mata mai kyau, amma sai ka ƙi bin asbabun da ya dace da shari'a. Wannan ya tilasta matasa cikin shiga harkokin ƙungiyoyi na tsafe-tsafe yanzu. Wannan ya tilasta matasa cikin shiga harkar ta'addanci, saboda wata rayuwa mutum zai tsara wa kansa yana so sai ya kai a yanzu, sannan kuma bai makansa shirin hanyar da zai kai ba, to ba zai iya kaiwa ga rayuwar ma, dole sai ta hanya mara kyau maimakon hanya ba mai kyau. To daga ƙarshe zai shige ta, zai iya jin daɗi na wani lokaci, amma kuma abin da zai biyo masa baya da na sani ne zai biyo ba na har abada, tun daga duniya in ba sa'a ba har lahira. Na faɗa nake cewa kwanan nan wani lauya daga cikin lauyoyi ya ɗauko yana bani labarin wani, ina ganin ƙimarsa da mutuncinsa, sai da na ce wallahi da ya sani da bai bani labarin shi ba, kuma wani dalili ne daga cikin dalili ya ɗauko min maganin shi. Ya samu kuɗi yanzu, masha Allah tabarakallah, yanzu ya auri yarinya, yana auren yarinya, ya ɗauke ta ya ban nan ƙasar da ita, ya tafi wata ƙasa da ita. Yana zuwa kawai sai ya karɓe wayoyinta, sai ya zamanto kowa bai da alaƙa da ita danginta. Shikenan wata rana wata ‘'yar uwarta ta je ƙasar, daga nan dama an ba ta adiresh ɗin ga gidan da take, kawai sai ta je ba zato ba tsammani, kawai tana zuwa sai ta ga yarinya ta bushe ta lalace. Me ya faru, me ya faru? Ta matsa mata. Daga ƙarshe sai ta gano, aka gano cewa mijin in kaga yana saduwa da ita ta gaba in tana jinin al'ada ne, amma idan ba jinin al'ada take ba sai dai ya sadu da ita ta baya. Saboda ya ji ya shiga wani abu, ya ji ya shiga wani abu. Wannan yana daga cikin tahaddiyatu, ƙalubale na matasa. Suna so sai sun huta a daidai lokacin da lokacin hutun bai ma. Yanzu wannan rigingimin da ake fama da su na ƙwacen wayoyi a wasu jihohi yanzu, wanda abin ya kai ga kai da waya ka waya ta zamanto lalura ta rayuwa. Don wasu na ƙwacen waya, ba za a ce kuma an haramta wa mutane amfani da waya, tunda wani harkokin da yake na kasuwanci suna da alaƙa da wayar da ke hannun shi. To haka yanzu za ka ga matasa ne a dukkan garuruwan da aka ce maka ana ƙwacen waya, su suke yin ƙwacen, kuma sun yadda cewa wajen karɓan kayan wani su fara kai shi lahira, su salwantar da ran shi kafin su karɓa. Ya za ka yi? Manzan Allah cewa ya fala yazalul mu'minu fi fusahatin min dinihi, ba za ka gushe ba kana yin addini hankalinka a kwance, matuƙar baka zubar da jini na haram ba. Wallahi daga lokacin da Allah ya jarrabe ka ka kashe wani ba ta hanyar da yake ya dace ba, ko ka tuba Allah ya karɓi tubanka, ka kwanta hankalinka a kwance, wallahi yana maka wahala a rayuwar duniya, saboda alhakin da kisan kai yake da shi. Abin da ya janyo kenan matasa, wannan yana daga cikin ƙalubalensu. Ta shi yasa kullum nake cewa maganar da Bahaushe yake yi, yana cewa da babu gara me ba shi ba ne, da babu da ango da amarya ba sa zauna a ɗaki ɗaya. Idan ka auro mace ka kawo ta, ko dai babun ta tafi ta bar amarya da ango, ko dole amarya ta tafi ta bar ango da babu, dole sai an yi ɗaya. To kana matashi ka bar ganin ka hango ta yarinya kullum tana rubuce-rubuce a hannunta, kullum ta turo maka test ɗin safe daban na yamma daban, ya fana don zuciyata, ya kafa nan zuciyata, ya wanda in ban gan shi ba bana iya bacci, ya waye ya waye, ya wanda in ban aure shi ba sai na faɗa kwalban lemu, ya waye. Wallahi din an gama, in ka rabo ta da gidansu ka kawo ta, idan lokacin cin abinci yayi bata ci da safe ba, da rana babu, Da daddare babu. Wannan yaren na "I love you", su honey, wannan kayan zaƙin da ake kira mutane da shi, billahi lazi ba gane wannan yaren za ta yi ba. Kama san wannan. So in kana so ka gina soyayya da mace, kai maintaining din soyayyan bayan ka yi auren, to gina ma kanka rayuwarka, mai za ka yi? Kuma rayuwa ba ta buƙatar mu dinga yi mata gaggawa. Ka je ka binciki duk wanda ka gani ya kai inda ya kai mataki na rayuwa, wani in ya baka labarin wahalar da ya sha da haƙurin da ya, sai ka yi mamaki. To matashi sai ya zo yanzu yanzu nan sai ce a'a, yanzu yanzu yake so sai ya kai inda wane ya kai, kuma ba tare da ya bi irin hanyar da shi wane ya kai ma. To yana daga cikin ƙalubale na rayuwa yanzu ga matasa, gaggawar da suke wa rayuwa, suna so sai sun ji daɗi a lokacin da jin daɗin su bai yi ma. Daga baya sai kaga sun zo, maimakon a ji daɗi sai a faɗa wahala cikin rayuwa ta har abada. ‘Yan uwa, a ba zan wuce lokacin da aka ɗiba min ba saboda wasu dalilai, amma zan cike da daga cikin bayanan da zan ba da shawara. Yanzu kowa ya sani a Najeriya, jami'o'i, ɗaliban da suke yin producing a Najeriya, idan suka fita suka bar makarantu, gwamnati ba ta da aikin da za ta ba waɗannan ɗaliban. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Sannan kuma gashi kowa ya sa ma kansa cewa yana so dole in yi karatu kuma sai ya yawa sai aikin gwamnati. Shi yasa za mu ga cewa jami'o'i sun fito da course inta me suke ce masa, ashe an san course ɗin, cewa dole ɗalibi idan yana jami'a ya yi a yanzu, don ka gane cewa in kana ɗalibi tun kafin ka fita daga jami'a, ba dole ba ne in ka gama gwamnati ta baka aikin yi. To ka sani cewa in ka yi karatu, ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka karatun da ka yi, idan wata sana'a kake ko a gargajiyance ne, kai modernizing ɗin sana'a, ka zamanantar da ita. Wannan yana daga cikin ababe na ci gaba. Da yawa abubuwa mutane rena su suke, sai kaga kuma abin da kake renawa sai kaga yana ɗaya daga cikin asbab na kwanciyar hankalinka da zaman lafiyarka a ainihin wato a rayuwar da mutum yake ainihin wato ciki. Dan yana da kyau matasa su san wannan, su fahimci. Sai kaga an ce za a ɗauki ma'aikata 10,000 yanzu. Da zaran an ce an buɗe portal mutane su je su apply, sai kaga an ce maka mutum miliyan 1 sun tafi. To dan Allah, wa za a ɗauka? Kaga sai a hankali. To yana da kyau matasa su fahimci wannan hanyoyin da ake da su na sana'a. To ai ƙoƙari kar a rena sana'o'in, ai ƙoƙari a inganta su, a zamanantar da su. Shi yasa za ka ga da yawa 'yan gari ba su cika yin abin kirki ba, sai dai ba wani sai dai maganan cewa shi wane ya zo garin nan, ai a gabanmu fa ya zo, ba wane ba ne, amma kuma yana maganan ya shi wanan ya zo. Shi wanan da ya zo da bai rena aikin da zai yi ba da harkoki na rayuwa, wannan ta sa a gaban shi ya tashi ya zama abin da zai zama. Shi kuma yana nan a matsayinsa na ɗan gari, yana alfahari kullum, yana cewa ba wani bako da ya sai ya zo ya mana kaza a garin nan, bayan shi kuma da yake ɗan garin ya kasa tsina da komai ba. Wannan yana daga cikin mashakilu da mushkiloli da matasa suke fuskanta a wannan ainihin wato zamani da ya kamata. Sannan magana ta ƙarshe, na cikin babban masifar da matasa suke fuskanta yanzu babu kamar bala'in shan ƙwaya. Shi yasa a wannan mawqifin ina addu'a ga Janar Buba Marwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri, shugaban NDLEA. Wallahi na samu bayanai cewa Janar Buba Marwa ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba. Shi yasa muke ba da shawara, muke cewa irin waɗannan mutanen da bincike ya tabbatar da yanzu ko a hanya kaga NDLEA, za ka fahimci cewa suna yin aiki da gaske a ƙasar. Don ana buƙatan ci gaban ƙasa, irin waɗannan ko canja gwamnati aka yi ba canza su ake yi ba, sai idan ana da tabban wanda za a kawo ya kai su ko ya fi su. Amma an babu tabbaci, ran da na zo zan tafi umara kafin Ramadana, na haɗu da ma'aikatansa a airport suna aiki. Sun nuna min mota da ya kawo a airport suna aiki da ita. Suka ce kafin shi ba a taɓa shugaban da ya kawo Musu mota ba iya don wannan aikin da suke. Sun bani labarin cewa irin ƙoƙari da Janar Buba Marwa yake da kuma matsaloli da yake fuskanta, tunda matsalar ƙwaya tana daga cikin matsalolin da wasu ke yin arziki da ita. So demo ka zo ka tsaya ka ce ba za a yi abin da yake ba daidai ba, wala za ka sha mamaki. Wani ya bani labari, jami'in tsaro ne, ya ce lokacin da aka ɗauke shi aka kai shi wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan a kudancin Najeriya, ya ce ofis ɗin da yake zaune haka kai wani yanzu irin masu jajayen hulan nan da tuntun kaza, ya ce mai a duk wata ina ganin kuɗin da ya ce zai dinga bashi, ina ganin ya kai daga miliyan 5 abin da ya sama ne. Sannan kai ba ma duk wata ba ne, ina ganin kusan duk sati ne. Abin da muka lissafa da shi a kowane wata ƙaranci zai samu sama da miliyan 20, kuma yana jami'in tsaro. Sannan ana so ya ba da jami'an tsaro ƙanana wanda suke ƙarƙashin shi, wanda su za su yi escort ɗin kayan su, kuma duk aka je aka dawo kowannen su yana da 300,000. Nawa ne albashinsu? Kaga jami'in tsaron da za a ce ma duk wannan a ce in za a tafi kai an ma alfarma ku je a dawo kana da naira 300,000, kaga ba ƙaramin alfarma ba ne. Ya ce kawai sai ya takura mutumin nan, ya ce yana so su ya san wanda ke kan wannan kujerar kafin shi ya tafi, wane irin harka ake da zai zamanto haka kawai zamanto duk sati ana ɗauka wannan kuɗin a bashi. Ya ce da ya takure shi ya matse shi, ya ce wala daga ƙarshe sai ya gane cewa harkar koken ake. Za a zo da jami'an tsaro na gwamnati da yunifom ɗin gwamnati, su za su yi escort ɗin ƙwayar a kai ta inda za a kai ta. Tunda jami'in tsaro a hanya in ya ga jami'in tsaro, ƙarƙarin abin da zai nema shine ya nuna mai shaida cewa shi jami'in tsaro ne. In ya riga ya nuna mai adikar, yana da daman ya ce dole sai ya ci gaba da bincikarsa. To sai a zo sai a wuce. Ya ce da bai yadda bai kama mutumin nan ya kai shi inda zai kai shi. Ya ce yana ji inda ya je da yaran da suke magana ba su san yana ji ba, suna cewa wannan ɗan iska ne, ba arziki ya zo nema nan garin, kallon motoci kawai ya zo yi. Ya ce wala yana ji suna faɗa a kunnen shi, da yake ɗalibin karatu ne. To shi yasa matasa, wayannan ayyukan da muke buƙatar ku shiga, ku zama sojoji, ku zama 'yan sanda, ku shiga custom, ku shiga migration, duka za ku yi ma al'umma amfani ne idan ku kun zama nagari kuma kuna da manufa ta kirki da kuna so a gyara ƙasar. Ƙasar za ta gyaru in Allah ya yarda. Amma in ya zamanto matasan kowa kuma da wata manufa yake shiga, kaga sai yadda hali. To ƙwaya, a shekarar da na tafsiri a Sokoto, shekara ta biyu, wallahi NAFDAC da kanta ta rubuto min takarda ta ce, "Malam, dan Allah ku ja hankalin mutane." Suka ce, "Wallahi malam, yadda ake shigo da ƙwaya arewacin Najeriya, muna ganin cewa wannan abin intentionally, da gangan ake yi dan a ɓata matasanmu." Ina ɗalibai 'yan jami'a, ku je jami'a ku bincika ku gani. Duk wani course da yake da kima da tsada, ba za ka taɓa samun wanda yake shaye-shaye a wannan ɓangaren ba. Saboda da zaran mutum ya riga ya fara shaye-shaye, ya lalata ƙwaƙwalwarsa. Duk abin da ake buƙata ya yi wanda zai makansa amfani, ya ma wani amfani, wallahi ba zai iya ba. To yana daga cikin ƙalubale na matasa. Shi yasa za ka ga duk wani wanda zai sa wasu su je su yi rashin mutunci, sai ya ba su ƙwaya sun sha, hankalinsu ya kau, sannan sai ya tura su ya ce su je su yi abin da za su. Hatta yanzu wayannan bandit ɗin da kuke gani da ake amfani da su a wasu gurare su je gari su kashe mutum 100 lokaci ɗaya, kun san cewa har da tasirin ƙwayoyin da suke sha yana taimaka musu wajen zuwa su yi wannan aikin ta'addancin ba tare da jin komai tattare da su ba. Sono za a kama mutum, sai su sa daga cikin sharaɗin a fanso shi sai an kawo musu ƙwaya iri kaza. Suna yin irin wannan. Da haka dan Allah, daga cikin ƙalubale yanzu babba da matasa suke fuskanta akwai magana shan kayan maye. Duk wanda ke so ya amfani kansa a rayuwa, ya yi wani amfani nan gama yana matashi, dan Allah ya nisanta kansa da kayan shaye-shaye.
Ba a taɓa samun abu guda 10 lokaci ɗaya manzon Allah ya tsine musu albarka ba, wallahi sai kayan maye. Annabi ya ce Allah ya tsine wa motar da ta ɗauko, da ɗan dakon, da kayan dakon, da shi kan shi kayan, kai hatta teburin da za a zo a ɗora kayan maye sai da manzon Allah ya ce Allah ya tsine wa teburin albarka, saboda munin da kayan maye yake da shi. Yana cikin ni'ima babba da Allah ke wa ɗan adam shine ni'ima ta hankali. Da haka shine manatut taklif. Allah in ya ce kai sallah, kai azumi, kai zakka, wajibin yana zama kanka ne idan akwai hankali. Daga lokacin da babu hankali babu wannan wajibin. To wannan ni'imar ta hankali sai ya zamanto wasu kawai abin da suke so shine bari su zo su baka wani abu ka sha don su gusar da wannan ni'imar. Daga lokacin da wannan ni'imar ta gushe kuma shikenan komai yana iya faruwa. Yanzu akwai ran da wata rana ina zaune a ƙofar gida ba, sai ga wani ya zo wucewa, sai ya ce wai yanzu kamar shi ɗin nan a ce ba zai iya zuwa Legas a kafa ba. Bayan yana kallo kuwa gashi can daga ya haura ga Legas can yana hanguwa a ƙofar gida fa a Kaduna fa, wai ga Legas can yana hanguwa, sai ka ce a TV. Yanzu wani ƙwaya ce fa da doki idan za a bashi sai an balla ta bi fa, da ya tashi ya je sha guda 7. Wallahi yana gama sha ya ce ga sama nan za ta faɗo, za ta faɗo, za ta faɗo. Wallahi malam daga nan shikenan kawai ya riga ya tafi. Na je wani masallaci shi kuma wani na zo ana sallah sai na ga ya leƙa aljihun wannan, ya leƙa aljihun wannan ana sallah. Sai da aka zo zaman tahiya na ƙarshe sai ya zauna. Da aka yi sallama, maimakon ya yi sallama sai na ji ce to Allah da ya sauƙi. Sai na ce wannan me ya faru da shi? Sai aka ce ai wuridi aka ba shi. Wannan yana daga cikin sharrin malaman bid'a. Wai zai yi kuɗi, wai haka kawai yana so waye gari yana da manya-manyan gidaje a guri kaza da motoci. Sai aka ce to tunda kana so za ka yi kuɗi, wai ga wuri. Shi fa wanda ya fa baka wuridin shi fa bai yi kuɗin ba fa. Ya je ya zauna, wai yana cikin wuridin ne dama an ce mai zai ga cinya ta faɗo, zai ga hannu ya faɗo, zai ga gangan jiki ya faɗo, wai za su haɗe. Daga nan in bai tsorata ba zai faɗi buƙatun da yake so. To malam ka je ka zauna cikin duhu, kawai kana zaune ka ga cinyin mutum ta faɗo biyar, a ce kuma wai kakka ji tsoro, kuma da ka tsorata ka samu matsala, shikenan. Kuma haka aka yi. Duk wannan yana daga cikin abin da yake jawo samari matasa gaggawa. To tsakani da Allah, daga ciki ku nisanci shan ainihin wato ƙwaya daga ciki, ku nisanci shan ƙwaya. Sannan yana daga ciki matasa a yanzu sanda kake matashi ka ji tsoron Allah wajen mu'amalantar ‘yar wani, kakka lalata rayuwarta. Wani ya zo ya same ni ya ce min wallahi malam ban taɓa sani ba haka ake shiga cikin tashin hankali sai yanzu. Ya ce lokacin da muna matasa, ya ce mun ma wasu abin da bai kamata ba, ya ce wallahi sai yanzu nake jin ashe idan mutum iya yarsa tarbiyya ka lalata ta, irin bakin cikin da yake ɗanɗana. Ya ce wallahi malam sai da abin ya zo kan mu yanzu sannan nake jin ashe iyaye ba ƙaramin zafi suke ji ba. Ta shi yasa kullum nake cewa idan mamarka ta rufa maka asiri ta kawo ka duniya ta hanyar aure, dan Allah ka rufa asirin wani, kakka kawo shi duniya ta hanyar da ba ta aure ba. Yana daga cikin abin da ya kamata matasa su kiyaye akan irin waɗannan ainihin wato al'amura. Sannan daga ƙarshe matashi ya makansa wato faɗa ta yadda kasancewar kana matashi ba shi ke nuna cewa mutuwa ba za ta iya zuwa maka kowane lokaci ba. Don duk lokacin da ake maganar mutuwa, da yawa daga cikin matasa ɗauka suke yi ba su ya kamata su mutu yanzu ba, ai tsofaffi ne ya kamata su yi mai. Ita kuma lamarin mutuwa ba haka take ba. Shi yasa kuka ga annabi ya faɗi nau'in mutane guda bakwai, ya ce Allah zai ajiye su a ƙarƙashin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. Da ya ce wa shabun na sha'afi ibadatillahi subhanahu wa ta'ala, matashin da ya taso yana shekarunsa na yarinta.
Ya haƙura da ruɗar rayuwa, ya tsaya ya tsaya ma addini. To yayin da kai ma Allah wannan, a taron alkiyama da aka yi ƙasa-ƙasa da rana babu wata inuwa, kai kuma za a ɗauke ka aje a ajiye ka ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin amfani da matashi zai yi don ya gina rayuwarsa ta duniya, ya gina rayuwarsa ta lahira. Kuma na faɗa muku a farko na ce ka je ka bincika, da yadda ka ga wata tsohuwa shekaru ya ja ta rayu a wulaƙanta akan titi, kaga wani shekaru ya ja da tsofansa yana rayuwa ta wulaƙanci akan titi, ka je ka yi bincike, wallahi sai ka samu yaron banza ne shi yasa ya zama tsohon banza. Amma wallahi duk wanda bai yadda ya yi yarintar banza ba, wallahi Allah ba zai baka kai tsohon banza ba. Na cikin amfani da shekaru na samartaka, ka san cewa yanzu idan kana matashi da shekarunka na yarinta, duk wani aiki da kake ma Allah sai girma ya zo, sai shekaru ya sa ba ka iya yin aikin, sai kana zaune. Shi kuma Allah ko baka yi aikin ba kana zaune ba zai daina baka lada ba. Da haka ya shiga cikin illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun, suna da ladan da ba yadda za a yi wannan ladan ya ainihin wato yanke. Da haka matashi ya zamanto yana kallon rayuwarsa, yana gina ta yanzu da kuma abin da zai faru wato nan gaba. Nan gaban ya shafi mustaqbal ɗinsa na in Allah ya masa tsawon rayuwa, da kuma abin da zai biyu baya idan mutuwa ta riga ta ainihin wato zo. Akwai wani matashi, ba zan manta ba, lokacin da muke kwanan masallaci, an fahimta yi, domin inda muke lokacin ga gidanmu ga masallaci, to sai mu yi wata, zan iya kwana kamar 90 kusan 100 haka ban koma cikin gida na kwanta ba. Akwai 'yan uwa matasa da zaka ga an zo an haɗa a masallaci, a nan ake kwana, nan ne gurin karatu. In an kwana, in an yi sallar asuba ne, to sai kowa gari kowa ya watse, sai kowa ya tafi harkar da zai tafi. Akwai wani uwa ana ce masa Malam Rabi, ba zan taɓa manta. To shi in ya tashi yana riga mu ya zuwa ya kwanta da wuri, dan ana yin sallar isha'i kamar ƙarfe 8 haka da rabi zuwa 9 zai zo ya kwanta. Da zaran ƙarfe 12 ta yi zai tashi zai fara karatu. Gashi Allah ya bashi wata irin murya da ya yi masifar iya karatun ƙur'ani. Wallahi in kana kwance yana karatun ƙur'ani, za ka ɗauka mafarkin karatu kake, saboda murya da Allah ya bashi mai daɗi wajen karatun ƙur'ani. To zai yi karatu sannan kuma zai wasu abubuwa. To ranan nan ya tashi da daddare ya yi karatu kamar yadda ya saba yi. Lokacin sallah asuba ta yi, ya yi sauri ya ɗauka azumi. To mun rabu da shi bayan sallar asuba kamar ƙarfe 7 na safe zuwa 8, kawai sai aka kira na aka ce mun ya rasu. Shikenan maganar da ake yi kenan. To baka sani ba kai ma mutuwar a wani lokaci za ta zo maka, a wani guri. To al'umuru kuma bil khawatim, ana lura ko a matsayin ka na matashi da mai ka kare. In ka je a gidan kallon ƙwallo tsakanin rigiman Manchester da Barcelona a can ka mutu, to in ba sa ba da jariga za ka tashi alƙiyama wallahi, sai da hali. Saboda haka wayannan su ne matasa su dinga kawo makansu cewa kamar yadda kowa ke mutuwa su ma za su iya mutuwa. Wannan zai taimaka musu wajen dawowa su gyara alaƙar su da Allah. ‘Yan uwa, lokacin da aka ɗiba min asali ya kamata in tsaya awa ɗaya, kuma na ma zarce, da aka zan tsaya a nan. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Matasanmu da suka kauce wa hanya Allah ka dawo da su kan hanya, wanda kuma ba su kauce ba Allah ka hana su ainihin wato kaucewa. A shugabannin ƙungiya muna musu godiya, haka kamar yadda muka faɗa shi prof a farko, to muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri wannan katafaren aiki da ya ainihin wato yi. Wannan gari na Guru Allah ka zaunar da shi lafiya. Yawa, sannan jiya na ji na yi magana an ce wai Guru garin Allah, da shi ne na ci ai ba garin da ba garin Allah ba. Babu damar ku mai idafa ku same suna garin Allah sai in kuna da nasi. Sannan matsala ta biyu, Yana da wani ihtimali da yana da hatsari. Ta yi ku kuna nufin garin Allah mujarradi, su kuma wasu ya zamanto suna nufin garin Allah saboda wani shehi yana garin, shi yasa ya zama garin Allah. Haka ne? A'a, tambihi ne. Tunda ai akwai wanda na ji suna faɗa a garin a bakin su cewa ai an yi fitinar Boko Haram bata zo nan garin ba, kuma wai saboda shehin yana nan ne yasa bata zo ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga lokacin da ya zamanto ba su ɗauka Allah a matsayinsa na Allah ba ne ya ƙaddara fitinar bata zo ba, sai dan saboda wani ne, kuma wani ma ya yi mai ya mutu aka ɗauka saboda shi ne fitinar bata zo ba. To sai mu ce dawo Najeriya gabaki ɗaya, a Maidugurin ta inda bala'in ya je babu waliyan ne? To ya aka yi dai can, ya faro daga can. A can babu Abul Fatih ne? Ba can aka yi shi ba? A can ba a yi Almiskin ba? Ya aka yi bala'in ya je can? A can an ce ga Sharif Saleh cewa suka ji kan ma'aiki, ya aka yi bala'in ya je can? Maganar banza ce kawai. To saboda haka sai a kiyaye, kai ka faɗa abu da wata manufa, wani kuma shi yana faɗa da wata manufa, duk kuma lafazi nawa iri ɗaya. In zai kawo iltibasi to sai a kiyaye abin kada ya je ya shiga babin aƙida, abin ya zama wani abu kuma. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.